Dr. Mahmud Muhammad Gana na asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri ya yi mana ƙarin bayani a game da endometriosis.
Shi endometriosis normally a mahaifar mace akwai wani shimfiɗa, lining, wanda yake cikin mahaifar mace wanda ake kira endometrium. So wani lokaci akan samu shi wannan lining tissue na endometrium din a wani wuri wanda ba cikin shi uterine cavity din ba. So samu wannan halitta na endometrium din outside uterine cavity din shine ake cewa da shi endometriosis. Kuma akan same shi a cikin ciki, a peritoneal lining na ciki, wato shimfiɗa wanda yake cikin ciki da ake kira peritoneum. Akan same shi kuma wani lokaci a ovary na mace, wani lokaci kuma akan same shi ma har a lungs, wani lokaci akan same shi a umbilical region. So duk wannan shi ke cewa endometriosis. Shi wannan ciwon yawanci kamar yadda mace take al'ada kowane wata. So su wa'annan lining na endometrium da suke outside uterine cavity din suna responding to hormonal changes na mace wanda take al'ada kowane wata. Normally mace in ciki bai shiga ba, al'ada da kike gani wannan shimfiɗa na cikin mahaifan ne yake fitowa in a form of menses. So su endometrium wanda suke outside wannan uterine cavity din suna responding to hormonal changes kamar yadda shi na cikin uterine cavity din ma yake responding. So as a result za ki ga mafi yawa sukan presenting da pain. Pain is the classical symptom na shi endometriosis, especially chronic pelvic pain, most of them. Sannan kuma sukan samu abu da ake cewa dysmenorrhea, that is pain during menstruation. Sannan kuma sukan zo da abin da ake cewa dyspareunia, zafi lokacin menses. Most important symptom da yawanci suke presenting da shi shine issue na fertility, issue na haifuwa. Don as a result of wannan shi endometriosis din yakan kawo ya yi blocking din tubes wanda yake transporting din kwan mace, kwan halitta na mace inda za su sadu da kwan halitta na miji. So yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo musu issue na rashin haifuwa. Shine ma mafi damuwar mata wadda suke da endometriosis. Lokacin da ake managing ɗinsu ya kamata abun da muke a taƙaice za ka fahimtar da ita ga yadda abun yake, ta gane yadda cutan yake. Ba wani abu ne wanda za ta tsorata kai ba. Ta gane ga yadda cutan yake,